To haka kawai sai mutum ya bushi iska ya ce wane kafiri, wane kafiri, wane kafiri, wane kafiri, ba nassin Alƙur'ani, ba nassin hadisi. Ina riƙe da wani littafi a hannuna, sai na buɗo wani babi inda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, idza qala ar-rajulu li akhihi, idan mutum ya ce wa wani ɗan uwan shi ya kafiru, ya kafiri, faqad ba'a biha ahaduhuma, to wannan kalmar ba za ta faɗi a banza ba, sai ta koma kan ɗayan. Haka kawai ka buɗe baki ka ce ma wani mutum kafiri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kalmar sai ta dawo kan ɗaya daga cikinsu. In wanda aka faɗi mawaɗin ta cancance shi, to kalmar sai ta yi sama, ta dunguri sama tuku. In ta dunguri sama ta gaba mashiga, ya ta dawo ƙasa. In ta gaba mashiga, ta yi gabas, ta yamma, ta kudu, ta arewa, sannan ta dawo ta tasamma wanda aka faɗi mawa. In bai cancance ta ba, sai ta dawo ta makale a jikin wanda ya faɗi. Musulunci ya hana haka kawai ka riƙa buɗe baki kana cewa mutane kafirai. Alaramma, kai ne ɗan gari a ƙur'ani. Ga wani guri can ina hararen ayar inda Allah yake cewa, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in kun kasance kuna tafiya a doron ƙasa, fata bayyanu, ku riƙa bincike.
يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في الأرض فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة
الله فتبينوا. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في
Idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu.
فتبينوا ولا تقولوا
liman alqa ilaykumus salama las
السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليهم فتبينوا.
Alaikum. Alhamdulillah, ka yi ƙoƙari tunda ba shiryawa kai ba. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, idan kun kasance kun fita harkar kasuwanci ko yaƙi, an je za a yaƙi waɗanda yake kafirai, to fata bayyanu, kada kawai da kun ga mutum ba ku san shi ba ku ce mai kafiri, ku riƙa bincike. Me yasa aka ce ku yi bincike? Domin kada ku zo ku kashe wani mutum babu gaira babu dalili da sunan musulunci, alhali musulmi ne, ku kuma kuna ganin ba musulmi ba ne.
ألقى إليكم السلام لست مؤمنا.
Kada ku ce ma wanda ya jefo maku sallama, ku ce ai kai ba musulmi ba ne, turiduna aradar duniya, don kawai kuna fatan ku samu ganimar dabbobi, shanu, raƙuma, awaki da dukiya. Sai Allah ya ce, a ai da ku ɗin ma haka kuke. Famanna Allahu alaikum, sai Allah ya maku baiwa kuka musulunta, kuka anshi musulunci. To dan me mutum zai maku sallama ku ce ba musulmi ba ne? To wai me ya faru ne aka faɗi wannan kalmar? Usamatu bin Zaid, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, an fita yaƙi, sai kawai ga wani mutum a daji shi ma. Kawai sai Usama ya ɗauki takobi da mashi ya tasan mai. Mutumin nan ya riƙa cewa, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Amma duk da haka Usamatu bin Zaid ya ɗauki takobi ya sare mai kai, kan shi ya riƙa gungurawa a ƙasa. Kafin ma a dawo Madina, labari ya zo kunnen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, "Usama, me ya faru ne?" Ya ce, "Ya Rasulallah, gani ya nayo kan shi zan sare mai kai, sai ya riƙa faɗin la ilaha illallah Muhammadin Rasulullah ta'awuzan, dan ya nemi tsari, ya tsare dukiyar shi, ya tsare kanshi, ya tsare jininsa." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Halla shaqaqta qalbahu? Ka tsaga zuciyar shi ka gane shi ba musulmi ba ne? Ka tsaga zuciyar shi ne kaga shi ba musulmi ba ne, kai ne wannan zato? Yanzu kai ka kashe mutum bayan ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, duk da haka ka sa takobi ka kashe shi?" Ya ce, wallahi billahi, da manzon Allah ya fara maimaita wannan maganar, sai da ne burin da ma yau ne na zo zan musulunta, ban musulunta a baya ba. Dubi haɗarin wannan kalmar. Kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. Ai daɗin kuma haka kuke, Allah ya yi maku irin wannan baiwar. To haka kawai yanzu in mutum ya bushi iska kawai sai dube ka ya ce ka kafirta. Kamar yadda malami mai wa'azi ya faɗi, musamman ma kan siyasa dimokuraɗiyya. To ita siyasar ma, ita dimokuraɗiyya don iyayenta yaushe ba ta musulunta? Ita dimokuraɗiyyar don iyayenta yaushe ta musulunta? Ita fa dimokuraɗiyya an kawo ta ne don a yaƙi shugabancin musulunci. Wata waƙi'a ta faru a nan Rigacikun, ba a wani guri ba, wani rikici da aka yi na addini, afuwan. Kawai wasu yara, ba 'yan Rigacikun ba ne, tsakani ga Allah ba ina kare mu ba ne. In an zo ana rikicin, kawai su wasu yara su taso, wasu daga can, wasu daga can, sai kawai su zo nan Rigacikun, sai su tsatsaya bakin titi. Gas ɗin nan, wasu ku za su tuna, wata yarinya ta sa jeans, ta sa T-shirt, ta tsefe gashinta, ta sa ribbon. Aka zo yara suka finciko ta daga cikin mota, tana cewa, "I am a Muslim, I am a Muslim." Tana cewa, "I am a Muslim, I am not a Christian, I am a Muslim." Tana cewa, "Ni musulma ce, ni musulma ce." Amma wallahi billahi, duk da haka yaran nan sai da suka jawo ta suka kashe ta. Da aka zo ana duba jakar yarinyar nan, sai ga wani Alƙur'ani ƙarami a cikin jakarta. A nan aka yi, ba wai a wani guri ba. Bayan wannan, a daidai nan wajen police station ɗin nan, yaran nan sun zo sun tsare nan hanya. Muka fito da ni da sarkin Rigacikun, bani mantawa, muka zo, duk yaran nan da ke tsaye a nan gurin mu ba mu san kowa ba. Ni tsohon malamin makarantar Islamiyya ne da makarantar boko. Duk wani yaro a nan Rigacikun wanda bai wuce shekara 30 ba zuwa 30 da wani abu, na karantar da shi. Ina duban fiskar yaro zan gane ɗan gidan wane ne, kuma zan iya gane shi. Muka zo, yaran nan ba waɗanda muka sani. A ƙarshe shi ma wani mutum ya zo nan gurin, suka fito da shi a mota, bai jin Hausa, ya ce, "I am a Muslim." Ya yi kalmar shahada. Amma duk da haka suna ƙoƙari su kashe yaron nan, a wannan mutumin. Wallahi billahi ban san sanda na dunkula hannu da kai wani irin naushi ba. Da Allah ya taimaka na same shi, da ya kife ƙasa. Na ce, "Kai wani irin ɗan iska ne? Mutumin nan yana cewa shi musulmi ne, amma duk da haka kana neman sai ka kashe shi." Muka ɗauke mutumin nan, gidana ya zauna tsawon kwana 7. Ya ba mu nambar waya, muka nemo 'yan uwan shi, kuma 'yan uwan nashi ma musulmi ne. Sai bayan da aka gama curfew, Sannan suka zo suka ɗauke shi daga gidana suka tafi da shi. To haka kawai sai mutum ya bushi iska ya ce wane kafiri, wane kafiri, wane kafiri, wane kafiri, ba nassin Alƙur'ani, ba nassin hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayanku ya ce ma ɗan uwansa ya kafir, to wannan kalmar za ta dawo kan ɗaya daga cikinsu. Ganin lokaci ya yi, zan dakata a nan. Kuma sau da yawa idan na ga cewa mun wuce lokacin da aka saba, don galiban mukan tsaya da huɗu ba da komai 1:30, sai mu roƙi limamin da zai limanci cewa maganar huɗu ba da fassara ta da komai a takaita, domin kada a wuce lokacin ƙa'ida da aka saba. Saboda haka ‘yan uwa al'ummar musulmi, jefawa musulmi kalmar kafirci haka kawai ba dalili kuskure ne, ba daidai ba ne.